أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawansa da yardansa ya nuna muna wannan dare na Talata, wanda ya yi daidai da 13 ga watan Oktobar miladiya na 2020. Muka haɗe da ku a zama na biyu mai taken tashayidul mawqif fi isbati anna shaykhain wa Aisha wa Hafsa humul lazina qatalu Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mun haɗe da ku zama na biyu a ƙarƙashin wannan karatu mai taken ƙarfafa matsayi a cikin tabbatar da lalle Ababakar da Umar da Aisha da Hafsa su ne suka kashe manzan Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A halkan da ya gabata mun yi magana akan dalilai na yuyuwar ana iya kashe annabawan Allah. Al'adilla wa'inda ke nunawa a cikin Alƙur'ani da ruwaya a janibin Shi'a da Sunna waɗanda suke tabbatar da ana iya yin kashin gilla, ana iya kashe annabawan Allah, amincin Allah ya tabbata a kansu. A wannan halka na biyu za mu yi magana ne akan mahawalolin da aka yi, ƙoƙarce-ƙoƙarcen da aka dinga yi akan a shahadantar da manzan Allah, akan a yi wa annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa kisan gilla, kafin waɗannan munafukai su yi nasarar shayar da annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi guba, wadda wannan guba ta zama sila na shahadar annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. An yi mahawaloli a lokuta mabambanta da mawaƙif daban-daban na ganin cewa an kashe annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma waɗannan mahawalolin suna yin fashal, ba sa yin nasara, sai ya zama Allah subhanahu wata'ala ajalin bawansa bai yi ba, sai kaga annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama ya tsallake wannan haɗari. Akwai mawaƙif da yawa, bayan da na ɗan zaɓi wa'yansu kaɗan, na zubar da wa'yansu saboda rashin ingancinsu, tana iya yiwuwa mu yi taɗarruk a kan mahawaloli guda-guda har muhawala tara waɗanda aka yi Domin a kashe Annabin Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama kafin su Aisha da Hafsa su samu daman shayar da shi guba. Daga wayannan muhawaloli ɗin, akwai muhawala na wauta wadda Ƙuraishi suka yi domin su ga sun kashe Annabin Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Lokacin da Annabi Rahama ya je da da'awansa, Allah ya umurce sa da ya tsaga abin da ya umurce sa. Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi, sautinsa ya zamo tankan arado a kunnuwan maƙiya Allah, ya hana wa maƙiya Allah sakat, ya hana su bacci. Wannan yasa suka dinga zuwa suna kawo ƙaransa gun Abu Ɗalib alaihi salam, suna neman Abu Ɗalib alaihi salam ya shiga tsakaninsu da ɗan amminsa akan yana wawaitar da suwa, yana zagin rumuzu ɗinsu. A muhawaloli a ƙararraki daban-daban, daga ciki har ƙaran da suka kai, suka ce masa za su tattara mai dukiya, su bashi ya zama ya fi kowa dukiya, domin ya kame bakinsa daga rumuzu ɗinsu, a zauna lafiya. Za su nema mai, ko kuma za su bashi dama, duk ɗiyar da yake so a cikin Ƙuraishi za su auren mai da ita. Bayan da suka yi wannan ard na ababuwa na kwaɗayi na duniya, Abu Ɗalib alaihi salam sai ya waiwai ɗan aminsa Manzan Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi, ya ce, "Ya ɗan amina, ga abin da mutanenka suka ce." Sai Manzan Allah ya ce, "Na rantse da Allah ya amma, ko da za su ɗora min rana a tafin hannuna na dama, mallaka ta ce. Su ɗora mini wata a tafin hannuna na hagu, mallaka na ne. Wallahi ba zan bar taɓa rumuzu ɗinsu ba har sai dai in halaka akan haka." Wannan magana ta rikita shugabannin Ƙuraishawa da suka ga sun kasa samun nasara akan bashi dukiya ko kwaɗaitar da shi da dukiya, yanzu suka fara muhawalan kashe Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Daga abinda ya zo a Tarihul Umami wal Muluk na Ɗabari, a mujalladinsa na 1, shafin takarda na 544, yake cewa, "Summa inna Quraishan lamma arafat," ya ce sannan Quraish lokacin da suka san anna Aba Talibin, lalle Abu Talib alaihi salam, aba khizlana Rasulillah, ya ƙi ya yarbe Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana bai yarda a taɓa shi ba, wa islami, kuma ya ƙi ya miƙa Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. A nan ne suka haɗu a kan a zo da sabon ɗalib. Wannan ɗalib shi ne suka nemi cewa suka je gun Abu Ɗalib tare da Ummaratu bin Walid bin Mughira. Ummara bin Walid bin Mughira an ce kyakkyawa ne a cikin Quraysh. Sai suka tafi da Ummara bin Walid bin Mughira, suka ce masa, "Ya Aba Talib, haza Ummaratu bin Walid Wannan Ummara ne ɗan Walidu, anhadu fatan fil Quraish, wa ash'aruhu wa ajmaluhu. Ga mafi ɗaukaka, mafi bayyana, mafi ɗaukakan saurayi a cikin Qurayshawa, kuma wanda shi da ya fi su ƙwarewa in hikima ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to ga wani babban sha'iri. In kyawo ne, to ga wani kyakkyawa. Fa khuzhu falaka aqluhu wa nusratuhu. Ka riƙe shi, fansansa da duk wani abu na taimakon da zai yi mana da komi yanzu ya zama naka, haƙƙinka ne, diyansa da komi naka ne. Wattakhizhu waladan, ka riƙi Ummara a matsayin ɗa naka. Wa aslim lana bin akhika, ka miƙa muna ɗan ɗan uwanka, haza wannan, allazi qada khalafa dinaka wa dina abaika, wanda ya saba ma addininka da addinin iyayenka. Wa farraqal jama'a, ya raba jama'a na mutanenka, ya wawaitar da hankulansu. Fa naqtuluhu, sai mu kashe shi, amma ga Ummara bin Walid makinsa ka riƙe. Wannan ba ƙaramin wauta ba ce. Suka ce, don me? Mutum ne kama da mutum. Sai Abu Ɗalib ya ce, na rantse da Allah, tir da wannan tayi da kuka mini, ku ba ni ɗanku in ciyar muku da shi, in miƙa muku ɗana ku kashe. Ya ce, na rantse da Allah, wannan baya faruwa har abada. Sai Mut'im bin Uday bin Nawfal bin Abdul Muttalib ya ce, na rantse da Allah ya Aba Ɗalib, lalle Quraish sun maka adalci da suka nemi su baka Ummara marmakon makin Muhammad, kai ko ka ba su Muhammad su kashe. Ya ce, wallahi su maka adalci. Sai Abu Ɗalib ya maida mai martani ya ce, wallahi ma ansifuni, na rantse da Allah ba su mini adalci ba. Ya ce, sai dai kai ka haɗu ne a wajen yarɓe ɗan uwanka da taimakon mutane a kaina, in abin da ka ga dama. Abu Ɗalib ya ce ba zai yarda da wannan sakarci ba. Tun a wannan lokaci, Ƙuraishu ba su daina muhawala ta su kashe annabin rahama ba, Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Har suka sake wani yunƙuri na biyu, wanda kusan wannan yunƙurin a wannan dauri ya fita saiɗara ta Abu Ɗalib. Kaɗan ya fi ƙarfinsa ya iya ba manzan Allah kariya a wannan lokaci. Amma kuma har yau ta hanyar Abu Ɗalib, Allah ya kare annabinsa daga muhawala ta biyu, wadda ya zo a Biharul Anwar, mujalladi na 22, shafin takarda na 266, da suka sake wani babban yunƙuri, Abu Ɗalib a wannan yunƙurin sun shiryi ganin bayan Annabi rahama. Amma Ƙuraishi sun san cewa Abu Lahabin ba zai yarda ba, ba wai dan magana addini ba, a ita ƙiyayya nan mai original ce tsakanin shi da manzala sallallahu alaihi wasallam, a saboda hamayya irin ta jahiliya, ta ƙabilanci, ta jini, ba zai yarda ba. Sai matarsa Ummu Jamil ta ce masu Abu Jahal, ba ku da matsala, zan ci gaba da shayar da shi giya, zan tsayar muku da shi a ɗaki har sai kun kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan muhawala matsala kawai Abu Lahabin ne. Sun yi gangami na ƙarshe. To a lokacin da Abu Ɗalib alaihi salam Ya hangi cewa wanga shirin mai babba ne, yana da haɗari, sai ya kira ɗansa, wasiyin manzan Allah, Ayatullahi al'uzma Ali ɗan Abi Talib alaihi salam, ya ce masa, ka yi sauri ka je gun amminka Abu Lahabi, idan ka taran da ƙofa rufe ka ƙwanƙwasa, idan bai buɗe ba ka karya ƙofan, ga saƙo na ka faɗa masa, ce na ce masa, inna imra'an ammuhu wa ainuhu fil qawm falaysa bizalili. Idan bai buɗe bai ci ka karya ƙyauren, ka samai a ɗaki, ka ce mai inna imra'an, na ce lalle mutum wanda yake ammuhu amminsa, ainuhu shine gatansa, shine gatansa, ammuhu ainuhu amminsa ne mai girma a cikin jama'a, falaisa bi zalilin, irin wannan mutum ba kaskantacce ba ne, ka faɗa mai haka. Abu Ɗalib ya yi amfani da kalman da za ta tadda hamayya ta ƙabilanci da ‘yan uwanci da jini ga Abu Lahabin, ya zo ya ba da dauri ba don Allah ba, a'a, don ƙabilanci da jini, ya faɗi wannan kalma ce a gaya mai. Lokacin da Amirul Mu'minin Ali alaihi salam ya zo, dama ita matarsa ta riga ta shirya haka, ya buga ƙofa ba a buɗe ba, sai ya karya ƙofa. Yana karya ƙofa, ya ce masa, ya haka? Sai ya ce masa, babana ne ya aiko ni, yake cewa in faɗa ma, inna imra'an ammuhu ainuhu fil qawm falaysa bizalili. Babana ya ce in faɗa maka, lalle mutumin da amminsa yake babba a cikin al'umma, a cikin jama'a, wannan mutum ba ƙasƙantacce ba ne. Lokacin da Abu Lahabin ya ji wannan magana ga Ali ɗan Abi Talib alaihi salam, ya ce lalle abin da babanka ya faɗa ya faɗi gaskiya. To amma meye bayani? Me yasa aka izo min wannan saƙon? Meye sirri? Haka karya ƙyaure ka shigo? Ya ce baba ya ce in faɗa maka, yuqtal ibnu akhika, ana kashe ɗan ɗan uwanka, wa anta ta'kulu wa tashrab. Yanzu ka yadda ka aminta, Abu Lahabin, a kashe ɗan ɗan uwanka, kana zaune kana ci kana sha, ka ƙi agaza mai, ka ƙi taimaka masa? Take wannan kalman da Imamu Ali ya faɗa mai da Abu Ɗalib alaihi salam ya aiko shi da ita, sai ta motsar mai da hamayya. Yana jin haka cewa za a kashe manzan Allah, amma yanzu daurinsa ya zo ta hanyar ƙabilanci. Wallahi sai zabura, ya riƙi takobinsa, sai Ummu Jamil ta kame shi. Da ya mara a fuska, sai da ijiyanta ta fashe. Tarihi ya tabbatar da har lokacin da ta mutu ijiya ɗaya gare ta. A wannan ɗauki ya hana a kashe Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan ruwaya ya zo a Kafi, ya zo a Biharul Anwar da wasu sauran kutubin ruwa'i, waɗanda ke nuna lokacin da aka yi muhawala, wani karo aka yi babban gangami na kashe Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Abu Ɗalib a wannan karon muhawalan ya sha gabansa, Ya motsa tsanda hamayya ga Abu Lahabin. A wannan rana shi ya zo ya kai ɗauki, ya hana a kashe Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Akwai muhawalan da Umar bin Al-Khattab ya yi ta kashe Annabin Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kamin ya miƙa wuya. Umar bin Al-Khattab, kamar abin da Allamatul Mu'tazila Ibn Abil Hadid al-Mu'tazili ya faɗa a littafinsa Sharhun Nahjil Balagha, a juz'i na 1, shafin takarda na 109, yake cewa kana Umar bin Al-Khattab sa'ban. Umar bin Al-Khattab ya kasance mutum ne mai wahala, mai sa'a, wanda na da wuyan al'amari. Azimul haiba, mai girman haiba, shadidu siyasa, mai tsananin siyasa, la yuhabi ahadan, ya ce baya tsoron wani, wala yuraqibu sharifan wala musharufan, baya kiyaye daraja ko alfarman maɗaukaki ko abin ɗaukakawa, ba ruwansa da shi. Ɗan kama in tsaga ne, bai san daraja kowa ba, in ji Ibn Abdul Mu'tazili. Haka ya faɗe sa. Yace da yawa kai sahabbai suna tsoron haɗuwa da shi, suna ran mufansaka, domin yana da dirra. Wannan sandan Umar bin Al-Khattab ya cutar da muminai da ita, ya daddoki sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama da wannan sanda, ya zalunci da yawa yawa daga cikin bayan Allah. Na Zulamatu Zahara mun naƙalo waɗanda Umar bin Al-Khattab ya ɗan daddoka da wannan sandan, waɗanda ya farbasa ma kai. To saboda haka har yanzu sahabbai ma suna tsoronsa. Wannan siffa ce wadda Ibn Abdul Hadi Mu'tazili ya faɗa cewa Umar baya kiyaye alfarman maɗaukaki ko abin ɗaukakawa, bai san darajar kowa ba. Ran nan sai ya ɗauki takobi ya ce zai kashe Annabin Rahama, zai je ya kashe Annabin Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya ɗauki takobinsa ya rataya, wanda suka ce wannan shine sila ko asali na abin da ya sa shiga musulunci. Suka ce bayan ko mutum 40 ko bayan mutum 40 da wani abu. Umar bin Al-Khattab ya rataye takobi. Falaqiyahu rajulun min Bani Zuhra. Sai wani mutum daga cikin Banu Zuhra ya haɗu da Umar bin Al-Khattab, sai ya ce masa, "Ina za ka ya Umar?" Faqala uridu an aqtula Muhammadan. Yace, "Ka ga fitan nan da na yi, ina nufin ne in kashe Muhammad sallallahu alaihi wa sallama." Sai wannan mutum da ke shi mai hankali ne, sai ya ce wa Umar, "Wa kaifa ta'amanu fi Bani Hashim?" To Umaru, idan hadari ya bi ta kanka ka kashe Annabin Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallama wa alihi, to ya za ka aminta daga Banu Hashim danginsa? Wa qad qatalta Muhammad, gashi a ce ka kashe Muhammad, Umar, ya za ka yi da Banu Hashim? Sai Umar ya ce ma wannan mutumin daga Banu Zuhra, sai Umar ya ce, "Ma araka illa qad sabauta. Kai ma dai ina ganin ka bar addinin kakanninka da iyayenka. Wa tarakta dinaka, ka bar addininka, allazi anta alaihi, wanda kake a kansa, kawai ka bashi, yanzu kariya kake so ka bashi ko?"
Haka Umar ya tafi, nan ne ya fara shuɗawa gidan ‘yar uwarshi, wanda a wannan wurin sai da ya yi ta'addanci, ya bangaje mijinta, ya daka shi ga ƙasa, ya danne shi. Ƙanwansa ta zo ta ceci wannan mijin nata, ya buge mata fuska, sai da jini ya kece a jikinta. A wannan lokaci ne ta fusata, ta ce mai e sun musulunta, ya yi duk abin da za yi. An ce a wannan lokaci akwai aura na Alƙur'ani na Suratu Taha, ya nemi su bashi, suka ce ai ba za su bashi baya da ɗarki. A gurguje, Umar bin Al-Khattab ya yi muhawala ya kashe annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, amma Allah subhanahu wata'ala ya tserar da annabinsa daga makida da makirci wanda Umar bin Al-Khattab ya kitsa na ya kashe annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Bayan wannan muhawala ta Umar bin Al-Khattab, Quraysh sun sake yunkurawa a Darun Nadwa akan ayi gangami a kashe annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ana aka fara musayar ra'ayoyi, ya za a yi, ina za a bullo. Har shaidan ya zo musu musharaka da zai ɗin mutanen Najad, ya ba su shawaran su haɗa ƙatti daga kowace ƙabila, su haɗu su yi wa annabi rahama sallallahu alaihi sara ɗaya. Ya ce Banu Hashim ba za su iya yaƙan dukkanin ƙabilun Larabawa ba, ba abin da ya rage illa diya. Diyarsa kuma ga dukkanin ƙabilun Larabawa shi fi komi sauƙi. Aka yi itifaki akan wannan. Allah subhanahu wata'ala ya linƙayar da annabinsa makida da maƙiya suka kitsa. Ya aiko masa Jibrailul Amin, yana umarninsa da ya hijira ya tsallake garin Madina, garin Makka, ga makidan da aka kitsa masa. A nan ne ya kirayi Asadullahi al-Ghalib, Ainullah, Wajahullah, Jambullah, Siratullah, Annaba'ul Azim allazi hum fihi mukhtalifun, Khaidarul Karrar, Ali dan Abi Talib alaihi salam. Annabi rahama ya ce masa ya je ya kwanta a bisa shimfiɗansa, ya lulluɓa da bargonsa al-Hadramiyu. Imamu Ali alaihi salam yana tausaya wa annabi rahama ga wannan babban makida da ake mai a yau baya da mataimaki. Abu Talib alaihi salam ya tafi zuwa ila rafiqil a'la. Saboda haka Ali ya tausaya wa ɗan amminsa, ya ce ma manzan Allah, idan na kwanta aka kashe ni, za ka tsira? Manzan Allah ce masa za ni tsira. Haka Amirul Muminina Ali alaihi salam ya kwanta a wannan shimfiɗa, ya lulluɓa da bargon manzan Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi, wanda ya zama ɗaukaka ga Amirul Mu'minina Ali alaihi salam, har Allah subhanahu wata'ala ya saukar da aya yana cewa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah. Daga mutane, ma'ana Amirul Mu'minin Ali alaihi salam Allah yake nufi. Allah ce akwai wanda ke sayar da rayuwansa dan neman yardar Allah. A wannan lokacin da ya kwanta a wannan shimfiɗa, Allah subhanahu wata'ala ya yi wa Jibra'il da Mikha'il imtihan, jarabawa. Ya ce, na halicce ku, na saka ku ‘yan uwa, na sa rayuwan ɗaya ta fi tafi ta ɗayan tsawo, wane daga cikinku zai zaɓi rayuwa mafi tsawo?
Kowanensu ya zaɓi rayuwa mafi tsawo. Allah subhanahu wata'ala ce, ku diba ga ɗan ammin annabi na ya zaɓi rayuwar Annabi Muhammad akan rayuwarsa, ku je ku kare shi. Haka Jibra'il ya je kan Imamu Ali alaihi salam ya tsaya, Mikha'il alaihi salam ya zo a gun cinanuwa Amirul Mu'minin Ali alaihi salam ya tsaya, yana cewa bakhin bakhin laka bin Abi Talib. Afwan, suna cewa muna jinjina gare ka ya da Abi Talib, bika yubahi Allahu almala'ikata fi sama, da kai Allah yake yi wa mala'iku alfahari a sama. Wannan muhawala ta yi fashal. Haka Annabi rahama ya fito, Allah ya jefa barci ga wayannan kattin, ya tsallake su gaba ɗaya, ba su gan shi ba. Suka dinga fakon Amirul Muminina Ali alaihi salam da tsammanin cewa shine Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. A wannan lokaci Annabi rahama ya kama hanyarsa zuwa hijira tare da Abdullahi bin Bakar bin Arqit, wadda wannan kwanan da Ali alaihi salam ya yi a kan shimfiɗar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, da darajar da ya samu akan wannan, shi ya saka al-mukhalifun so kitsa cewa Abubakar ya yi hijira tare da Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Alhali Buhari kansa ya tabbatar da ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Madina, Abubakar yana Madina. Wannan wani karatu ne mai zaman kansa. A gurguje, a wannan muhawala ta huɗu, Allah ya tsaya ya ceci annabinsa, mummuna bai shafe sa ba. Aka wayi gari cewa wanda ke saman shimfiɗan Ali ɗan Abi Talib ne alaihi salam, shi ma Allah ya kare shi, wani mummuna bai shafe shi ba, dan Allah ya nuna musu makircinsu ba zai iya zartuwa akan hujjan Allah ba sai in Allah ya ga dama. Bayan suka tabbata cewa sun yi fashal, Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya riga ya tsallake garin Makka. A nan ne aka saka raƙuma akan duk wanda ya haɗu da manzan Allah ya kashe shi. Aka tsura raƙumma irin waɗanda rayuwa take kwaɗayi. Akwai ruwayan da ya zo a cikin Albidaya wa Nihaya na Ibn Kasir a Dimishqi a mujalladinsa na 2, shafin takarda na 569, yana muna bayani akan wannan waƙi'an ta muhawalan da Suraqatu bin Malik yayi na ya kashe Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Lokacin da ya ji an tsura raƙuma, sai ya bi shigar Annabin rahama Muhammad, ya bi sawunsa wajen nemansa, wanda Ibn Kasir ke cewa wa qad rawa Muhammad bin Ishaq, lalle Muhammad dan Ishaqa ya ruwaita daga Zuhri, daga Abdurrahman bin Malik bin Jish'am, daga babansa, daga amminsa Suraqa. Ya ambaci wannan kissa, yace illa annahu zakara annahu istaqsama bil azlam. Sai dai a wannan kissa ya ambaci cewa yayi rantsuwa bil azlam, da kibau na jahiliya. Suke cewa lokacin da ya fita ya je neman Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi, kuma Suraqatu ya riski Annabi rahama, ya ci musu shi da Abdullahi bin Bakar bin Arqit akan hanyarsu na hijira. Da ya cin masa, sai ƙasa ya kama cinanuwan dokinsa, ya kasa isa gon Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Ya nemi amana ga manzan Allah. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya bashi amana, Lokacin da Suraqatu ya ji cewa ta saki dokinsa, ya tuna wa'incan raƙumma, ya sake yunƙurawa, ƙasan ta sake riƙe shi. Hakan ya faru har sai da ya karrara haka har sau huɗu. Yana gwada sa'an ya kashe annabin rahama bayan da ya baro Makka, kamin ya je kogon da ya ɓuya. Ya haɗu da shi, ya yi muhawala, ya jarraba har sau huɗu, ƙasa tana kama cinanuwan dokinsa. A wannan lokaci ne ya nemi cewa annabin rahama ya bashi amana ta ƙarshe, wadda da yanzu kan ya dangana wa'annan raƙuman ba sa ciyowa. Kashe manzan Allah to wani abu ne wanda gare sa baya yiwa. Amma yanzu annabin rahama ya bashi amana. Wa sa'ala an yaktuba lahu kitaban. Suraqatu ya tambayi annabi, ya nema manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya rubuta masa wani littafi, ya kuna amara ma bainahu wa bain rasulillah, ya zamo alama wadda zai ajiye wa wata rana wadda zai gabatarwa tsakanin shi da manzan Allah, cewa wata rana Quraishu sun tsura raƙumma irin waɗanda zuciya ke kwaɗayi akan wanda ya kashe manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi. Suraka ya haɗu da annabin rahama, amma ya kasa kashe manzan Allah, kuma yanzu ya riƙe amana da manzan Allah akan ƙasa ta saki dokinsa. Bayan wannan kuma ba zai faɗa ma Quraishi cewa ga hanyar da manzan Allah ya bi ba, ya ce wa annabi amma rubuta takarda. Abinda Ibn Kasir yake cewa, qala fakataba li kitaban, sai manzan Allah ya rubuta mini wani littafi, fi azamin, a cikin a bisa ƙashi, au riqatin, ko a bisa wani kyalle, ko a bisa wani fata, au hirqatin, ko akan wani kyalle. A wannan waƙi'an ya nuna muna annabin Allah ya yi rubutu, amma Ibn Kasir ya ankare, marwaitan wannan kisan sun ankare da cewa a wannan kisan fa tana ba da labarin cewa annabi yana rubutu. Izan mawqif ɗinmu na annabi rahama yana rubutu bayan wahayi ya tabbata a gunsu. Suka shiga tawili, wasu suka ce a me yake da suna, Abubakar ya rubuta wannan, balidi wa zai bashi wa Abubakar ya rubuta? Suka ce a wa ya rubuta? Haka dai wasu maganganu ne masu zaman kansu. Irin waɗannan muna iya shiga ne sada za mu yi magana akan annabi yana rubutu ko baya rubutu. Amma a gurguje a doron wannan kissan ya nuna mana annabi rahama yana rubutu, har ya rubuta mawa Suraqatu bin Malik takadda wadda ya bashi ya ajiye. Kuma haka aka yi har sai da wata rana bayan da manzan Allah, manzan sallallahu wa alihi yana a Ji'iraniya, ya dawo daga Da'ifa, ya zo wani wuri ake kira Ji'iraniya. A nan Suraqatu ya sami manzan Allah sallallahu wa alihi yake ce masa, yawmu wafa'i, ya manzan Allah, yau ne ranar cika alƙawari. Wa bir udunu, wannan da'an aikin nagari ka kusato da shi, wannan alkhairi ka kusato da shi. Haka ya faɗa wa manzan Allah sallallahu wa alihi a wannan rana a Ji'iraniya. Annabi rahama ya sakan kamai, ya mai goma na arziki akan wannan alkawarin da suka yi a bisa hanyarsa na hijira. Haka Allah subhanahu wata'ala ya juyan da makida da makarɗin Quraishu da Suraqatu, bai samu daman kashe manzan Allah ba. A wada Albidaya wa Nihaya na Ibn Kasir a mujalladi na 2, shafin takarda na 569, da sauran bayanan da ya ci gaba da yi, ya dinga mai da Qurayshawa, kuma yana faɗin labarin abin da ya faru har Abu Jahal ya dinga ce ma ƙabilarsa su kame wawansu kar ya fitinar da al'umma. Yana magana akan sihirin annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Haka Quraysh sun sake muhawala da shiri na kashe manzan Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi a Uhud. A lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya tsara mayaƙa a Uhud, ya ce ma wani gungu na maharba kibau su fake akan dutse, ya ce in an yi nasara a kanmu kar ku tsaya a wannan gun. To lokacin da musulmi nasara ta zo, aka ga bayu na ta ana ta wasoso ana kama bayu waɗannan da manzala sallallahu alaihi ya ce wa ga su ɗaga, sai suka ga cewa ba za a yi ba da su ba, sai suka sabawa umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi, suka ɗago daga inda annabi rahama ya zaunar da su. A wannan lokaci Khalid bin Walid ya samu fursa zakhbiya, ya kutso ta wannan ɓangare, sai da kawai musulmi suka ji an rufe su da sara, a nan suka firgita. Nan ne wasu Umar suka kama gudu, suna hawan duwatsu, yana a guje shi da Abu Qatada. Abu Qatada ya tambayi Umar me ke faruwa, Umar ya ce amrullah. Usman bin Affan da ya bambara da gudu sai da ya kai tafiyan kwana 3 tsakanin shi da filin daga. A nan ne fa su Abubakar suka sake rubuta takarda ta neman amana ga Abu Sufyan cewa to tunda an kashe Muhammad to za mu koma addinin mu na kakanni da uwaye. Dama bokaye suka ba mu labarin akwai garaɓasa da za mu cimma, to tunda labarin bokan bai yi gaskiya ba za mu bi ku. A wannan lokaci an samu firgici da ruɗu a cikin al'ummar musulmi. An karkashe manya-manya daga cikin kwamandojin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, daga cikinsu har da Hamza Asadullah salamullahi alaihi. Yaƙi ya tsanani, wannan saɓawan da suka yi tasa aka karya zagar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, aka sare leɓensa mai daraja, aka fasa goshin annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Haka Ibnu Qam'a yayi ɗauki akan manzan Allah da takobi, kowa ya watse, wai sun gudu. Umaru ya haye dutse a guje, ya ce hawa muka yi kace gangara muke, wuya ba daɗi. Haka suka warware mu bayi'ansu, suka sallama manzan Allah ga maƙiya, suka manta alƙawalin da suka yi ma Allah ba za su juya baya ba. Suka sheƙa a guje, suka bar manzan Allah cikin ‘'yan ƙwarorin sahabbai ƙwara bakwai. A nan ne Abu Dujna ridwanullahi alai ya zama garkuwa ga kibau ga manzan Allah, shi ya kare kansa, aka dinga mai ruwan kibiya, ya zama duk kibiya. A wannan lokaci Umar na kan dutse, wa'in matsayatan duk sun gudu sun bar annabi rahama sallallahu alaihi wasallam. Ali alaihi salam da Mus'ab bin Umair sun tsaya suna daga wajen kare annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A nan ne sai aka samu kururuwar shaidan, aka dinga yayata an kashe Muhammad, an kashe Muhammad. Firgici da tsoro ya ƙara shiga zukatan masu imani. A nan ne Abu Sufyan yana son ya haƙaƙe haka ne ko ba haka ba ne, sai ya ɗaga sauti yana cewa abil qaumi Muhammad, shin a cikin mutanen nan akwai Muhammad? Har su uku yana kira, bayan da karra Ta dawo ma musulmi, waɗanda ka dawowa sun dawo, waɗansu kan suna can suna ta gudu. Amma waɗansu bayan da karra ta sake dawowa, Ali alaihi salam ya dinga kashe waɗanda a ɗauke da tuta na kafirai na mushrikan Makka, ya kakkarya waɗansu baradansu, sai dauri ya sake dawowa ga musulmi. Waccan hazima wadda da ta samu kafirai daga baya ta komo ga muminai, yanzu kuma nasara ta dawo muminai, hazima marra saniya ta koma gawa, ta koma ga kafirai. Sai wa'in suka dawo daga cikinsu, sai Abu Sufyan yana so ya tantance, ya gane yaƙi ya ci manzala sai da koko ya ne. Ya dinga kira, shin a cikin mutanen nan akwai Muhammad? Ya faɗa har su uku. Sai Annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi da hikimansa da sanin da hikimansa da iya strategy na yaƙi da taktikiya na yaƙi, sai ya ce kada ku amsa ma Abu Sufyan abin da yake kira, yake tambaya, kar ku amsa mai. Da Abu Sufyan ya kira uku ba amsa masa ba, yana so ya tantance, sai tuna yana da wakili. Sai Abu Sufyan ya ce an shaɗuka Allahu ya Umar, ina gama ka da Allah ya Umar, a qatalna Muhammadan, shin mun kashe Muhammad? Kada mu manta annabi ya ce kar a amsa. Sai Umar ya ce Allahumma la, ya Allah, abinda ka tambaye ni Abu Sufyan ba a kashe shi ba. Haka Umar ya saba umurnin annabi rahama bayan ya dawo daga wurin gudu, ya sake wata kwaɓa. Annabin da Allah ya ce abinda ya hane ya zo muku da shi ku riƙa, abinda ya hane ku ku hannu. Annabi rahama ya ce kara amsa masa. Amma Umar bin al-Khattab lokacin da Abu Sufyan ya tuna suna da wakili a cikin jama'ar manzala sallallahu alaihi wasallam, sai ya koma ma wakilin su Umar bin al-Khattab ya bashi labari, shin sun kashe Muhammad ko ba su kashe shi ba? Yace Allahumma la, ya saba ma umarnin Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wani shi muhawala na shidda wadda aka yi ta kashe annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai muhawala na bakwai wadda aka yi a lokacin Banu Nadir, a cikin ƙabilan Banu Nadir. A Banu Nadir sun so su yi kisan gilla ga annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda sun kashe waɗansu daga cikin sahabban annabi rahama sallallahu alaihi wa sallama wa alihi, wanda wannan ta'addanci da suka yi ya saba ma yarjejeniyansu na alƙawarin amana wanda suka yi da annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai annabi rahama ya je da wayansu sahabbansa suka zo a tattamna akan wannan mas'ala ne, ya za a yi a samo bakin zare. Sai suka shirya cewa idan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zo ya zauna a ƙasan ɗaki, wani ya hau da wani makeken dutse, annabi rahama yana zaune a ƙas, sai ya wurgo wannan jibgegen dutse akan kan manzan Allah mai daraja sallallahu alaihi wa sallama, sai ya zan sun kashe manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama wa alihi. Da aka kawo wannan shawara shedaniya, Amru bin Jahash bin Ka'ab shi ya yadda cewa daga Banu Nadir zai hau saman ɗaki ya riƙe makeken dutse, in manzala sai sallama wa alihi ya zauna ya sabu komai da wannan dutse a saman kansa, su yi wa manzala kashin gilla. Bayan da annabi rahama ya zo ya zauna, Allah ya sanar da annabinsa Wannan a cikin Jawami'u Sira Annabawiyya na Ibn Hazmin al-Andalusi, a shafin takarda na 141 zuwa shafin takarda na 142. Sai Allah ya sanar da manzala sallallahu alaihi wasallam wannan makida din. Sai Annabi rahama ya cire, ya tashi da gaggawa, ya fice daga gunsu. Bai faɗa ma kuma kowa ga abin da yake faruwa ba, sai ya cire kawai ya tafi abinsa. Da suka ɗan jira shi ba su gan shi ba, sai suka je nema Annabi rahama. Suka same shi a Madina, ya komo Madina, ya faɗa musu abin da ke faruwa. Wannan shine sila ta yaƙin Banu Nadir ko gazawatu Banu Nadir, wadda aka yi a shekara ta 4 bayan hijirar Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Aka yaƙe su akan wannan yunƙuri na kashe Annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muhawala na takwas ita ce muhawalan da aka yi na ba Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam guba a Khaibara, wadda wannan ba za mu shiga tafsili ɗin wannan hadisa ɗin ba, saboda muna da mawqif da wannan hadisa ta wadda wannan Bayahudiya ta saka ma kafan nama guba, ta kaddamar da ita ga Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi, tana mai za'ama cewa idan annabi ne Allah zai sanar da shi, idan ba annabi ba ne sai kowa ya huta, Allah ba zai sanar da shi ba, kenan ƙarya yake yi, don haka za ta hutar da al'umman duniya, shi kenan magana ya ƙarasa. Allah ya linƙayar da Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi dan ya nuna mata cewa annabin nan da ta jarraba tabbas annabin Allah ne. Domin in ya ci wannan nama to ya bayyana ga wannan Bayahudiya Annabi rahama ba manzan Allah ba ne, dan Allah bai linƙayar da shi gaibi ba. Amma ta san cewa in annabin Allah ne to Allah zai linƙayar da shi. Haka ta jarraba Annabin rahama. Wannan muhawalan kashe Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ta yi fashal, ba ta yi nasara ba. Mawqif na tara shine mai haɗari, shine muhawalan kashe Annabin rahama a Aqaba, wanda a gobe in Allah ya kai muna rai za mu je mu ji Ashabul Aqaba, waɗanda suka so su jefo Annabin rahama daga yana kan taguwa daga saman dutse a wani kwazazzaben rame wanda tsawonsa goron mashi 1000. Za mu ji yadda rijal ɗin da ƙarƙashin jagorancin Abubakar da Umar bin Al-Khattab, Abu Sufyan, Muawiya, Abu Musa al-Ash'ari da ire-irensu da sauransu, su 14 ko 12 suka yi muhawalan kashe manzan Allah, waɗanda su ne Muslim ya yi ruwaya a cikin littafinsa, in ba na manta ba, juz'i na 8 shafin takarda 120 in ban yi kuskure ba, inda Annabi ke cewa sallallahu alaihi wasallam, a cikin munafukai na akwai ƙwara 12 munafukai ne waɗanda su yaƙi ne, sun kafa yaƙi da Allah da manzan Allah. Daga wayannan munafukan ƙwara 12 waɗanda Annabi rahama a ruwayan Muslim yake cewa ba za su shiga aljanna ba har sai in zai yi igiya ta ɗamun jirgin ruwa, jamal, wannan gunduman igiya ta ɗamun jirgin ruwa, in za ta shiga kusuwa allura, to wayannan mutane za su shiga aljanna. A gobe za mu je mu yi karatu akan wayannan rijal suwaye, mu kutsa turas ɗin Ahli Sunna wal Jama'a, mu zaƙalo sunan nakin wayannan maƙiya Allah, mu nuna ma duniya domin ya zama hujja akan cewa a ba so ɗaya suka dinga muhawalan kashe manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Saboda haka a nan za mu dakata, gobe za mu je akan muhawalan kashe manzon Allah in Allah ya sa ina da rayuwa akan Aqaba, mu ji suwaye rijalul Aqaba da tarihin Aqaba da yadda Allah ya tsayar da manzansa, yadda wayannan munaficinsu ya tabbata. In Allah ya yarda ina cikin masu lumfashi da inayan Allah za mu yi wannan karatu gobe insha Allah. Saboda haka zai iya cewa lokaci yayi da ana za mu iya buɗe layi, idan ya za a ko inda za su yi mudakhala, to dama ne min al'an insha Allah.
The Bluetooth device is ready to pair.
Wadda akwai nomban da aka bada, tana iya yiwuwa mu ɗan anshi kira kamar minti 30, insha Allah, idan akwai wanda yake da tambayansa, ko kuma yake so yi mudakala a cikin waɗannan karatuka, wannan karatun da muka yi, da inayan Allah subhanahu wata'ala, ƙofa za ta kasance, layi zai kasance a buɗe yanzu nan insha Allah.
The Bluetooth
Sai dai abin da nake so in ƙara tunatar da 'yan uwana waɗanda suke ga suna da nomba na wadda nake magana a kanta, su daina kira a kansa, saboda kira a kansa zai katse layin, zai sa layin ya tsinke. Don haka lamban da aka bada, da Allah a yi haƙuri a dinga kira a kanta. In mutum ya ji wani yana kan layi, ya yi haƙuri, ba rana ɗaya ba ne. Saboda haka a daina kira akan wannan layin, don cewa kana da wancan ɗayan layin nawa, to bai kamata a ce kuma ana kira a kansa ba, don hakan yana sawa program ɗin ya tsinke. Saboda haka daga yanzu da inayan Allah, za mu iya cewa layi yana buɗe, kuma insha Allah a zama na uku za mu je magana akan Ashabul Aqaba, mu zaƙalo wa'innan munafukai, mu ji suwaye, mu ambaci kowa da sunansa, mu ji yadda suka yi muhawalan kashe annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mu ji yadda Allah subhanahu wata'ala ya watsar da mugun shirinsu, ya kuma kunyata su, waɗanda har daga nan wani ya ɗan samu cikas a hannunsa wurin gudun ya koma sadewa a cikin jama'a. Aka ce wai wurin kare manzan Allah ne hannunsa ya taɓu. Cito, ala ayyi halin, godiya ya tabbata ga Allah da ya buɗe idanuwanmu, ya sa ya zama coge na malumma na Wahabiyya da azanabu ɗin Banu Umayya bai yaudarantar da mu ya wawaitar da muwa. Idanuwanmu buɗe suke, muna iya sanin haƙiƙanin al'amari da taimakon Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka da yawa yawa waɗanda aka zana, aka saka su, aka ce mubashiruna bil janna ne, to haƙiƙanin al'amari an musu bushara da wutar jahannama ne. Mafi yawansu an musu bushara ne da wutan jahannama, amma aka zo aka ce mubashiruna bil janna ne, an musu bushara da aljanna, su ‘yan aljanna ne, bayan sun yi muhawalan kashe annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi, su jefo shi daga kan dutse, Allah ya kunyata su, kamin daga baya su sake yunƙurawa suka kashe annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ta hanyar guba. Duka wayannan ababuwa suna nuna wa mutum ya gane suwaye masoya Allah, sannan kuma ya gane suwaye maƙiya Allah subhanahu wata'ala. Kasantuwa an yaudari wannan al'umma, an ɗora ta akan ƙaddasa waɗansu waɗanda suka ƙure a wajen munafuci da kutungwila ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, waɗanda suka goge a wajen ƙiyayya da gaba da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi da iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Amma haka aka juya auraqu tarikh, aka yaudari aksariya ɗin wannan al'umma, aka maida musu waɗannan manyan munafukai, aka nuna su a matsayin mayya-mayyan muminai, mayya-mayyan salihan bayu. Sannan waɗanda suke nagargaru a cikin ahlul baitin nubuwa da kuma mabiyansu daga cikin sahabatul kiram, su kuma aka maida su ba kowa ba, bal tarihi ya walakantar da al'amarinsu. Da'iman aksariyan waɗanda kake ji ana yaba maka ba muminan ba ne a cikin sahabbai. Waɗanda Allah subhanahu wataala ke yabon ba su ne waɗanda waɗannan mutanen ke yabo ba. Waɗannan da muke ana ganin mu fanɗararru, ana kiran mu anna, ana kiran mu zindiƙai, Allah ya kira su munafukai. Manzon Allah ya tabbatar da munafucinsu. Mu ba mu sauka daga layin da Allah subhanahu wataala ya shata ba, muna ambatan tuwo da sunansa ne.
Faɗan da muka musu da tabbatar da nifaq ɗinsu wani abu ne wanda ya tabbata kamar rana a sararin samaniya. Amma wayannan mutane sun ƙi sai biyayya ga wayannan gumakan nasu. Saboda haka ba su yadda ba su miƙa wuya ga abin da Annabi Rahama ya faɗa na cewa waɗannan munafukai ne. Ai mujarradin ƙiyayyarsu da Amirul Muminina Ali ɗan Abi Talib alaihi salam ta isa ita ɗai ta tabbatar da munafucinsu. Domin shi Imamu Ali shi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba mu a matsayin ma'auni, mi'yar, wanda shi ne muke aunawa kowane mutum a doron ƙasan Allah, mu gane wannan mutum mumini ne ko munafuki. Muna gane haka ne da son Imamu Ali alaihi salam. Duk wani mutum wanda yake ƙiyayya da gaba da Amirul Muminin Ali alaihi salam a bisa mizani ko ma'aunin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu, to wannan mutum munafiki ne. In ko yayi shekara trillion yana bautan Allah, in ya kashe duk kafiran duniyan nan wajen jihadi, in yayi shekarun Iblis, to wannan a cikin ibada, to wannan mutum munafiki ne tun da yana ƙin Amirul Muminin Ali ɗan Abi Talib alaihi salam. Alaman mumini shine son Amirul Muminin Ali alaihi salam. Saboda haka wannan ma'auni manzan Allah ya ba mu shine muke auna kowane sahabi da shi. In ka ji mun ce maka wannan munafiki ne, in ka zo za mu nuna ma ƙiyayyarsa da gabarsa ga Amirul Muminin Ali alaihi salam. In muka ce maka wannan mutum mumini ne, za mu zo mu nuna maka biyayyarsa da ɗa'arsa ga Amirul Muminin Ali alaihi salam. Ba zaɓi ba ne na son kai, a'a, muna bin nassi ne da Allah subhanahu wataala ya faɗa, wanda manzan Allah ya anyana. Kasantuwa ina ji ko matsalar layi, yalla sabis yana da matsala ne, ko kuma babu masu mudakhala ɗin, da inayan Allah subhanahu wataala nan zan dakata. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. إن قولي تذكرة، فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. أخوكم في الإسلام إسماعيل غربا يقول: طاب الله أوقاتكم بكل خير وسرور. إلى اللقاء الجديد أحباب رسول الله، في أمان الله إن شاء الله.